في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد.
Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabadi. Allah ya ce hakika mun halicci dan adam a cikin wahala da fuskantar ƙalubale a cikin rayuwa. Haka ake cikinsa, haka ake aihuwarsa, haka yake tashi. Tun daga ciki, daga nan a juya nan, ita ma wacce take ɗauke da cikin ta juya nan, ta juya nan. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurhan. Haka za a zo a tashi, a fara tafiya, a fara lissafi, har a kai matakin farko. Wani yaro ne an tura shi jami'a man sagir, sai ki karatun ya gudu, tura mai ya kashe kuɗi. Shi ne muke mai nasiha, muka ce kaga duk wahalan karatun nan, wallahi ce fa ne ya fi shi wahala. Ka tsaya kawai ka yi abin da ya dace. Haka ne ko ba haka ba? Ai duk wahalan da ka gani a gona, wallahi kawo ce fa ne ya fi shi. So kai seti kawai tun da wuri. Har ma haka ne kuma. Eh, da ga yaro a ƙofar gida yana zaune yana ta daddanna waya, a lokacin yana shiga ya ɗauki abinci ne. Time na zuwa, wallahi gwanda ka ware, gwanda ka ware. Ka miƙe ka tashi tun da ƙarfinka da basirarka, wallahi kai abin da ya dace. Duk wahalan da kake gani a makarantar nan, wallahi wannan wahalan kawo ce ba nan ya fi shi, kuma yana nan yana jiran ka, kuma duk wayan ka ya kawo ce ba nan. Eh, saboda kawai ka tsaya, in sana'a ce ka tsaya ka yi, duk abin da yake zai taimake ka a rayuwa ka tsaya ka yi. Kar ka bari sai lokaci ya ƙure. Cefane da ka kawo, ko tonon foundation za ka yi, sai ka yi ka kawo cefane, dole sai ka kawo cefane. Kuma da ka kawo ko don cikinka. Za ka kawo ko don cikinka. Sai kake ganin mutane suna tafiya suna haɗa hanyar nan, ai cefane ne. Eh, cefane ne. To ita rayuwar duniya abubuwa suna daidaita ne lokacin da mutum ya dace da rahamar Allah. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqih.
أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Yayi ne? To, tana ina? Mace ce? To bari mu kai. Dan adam, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara rayuwarsa cike da ƙalubale da kuma abubuwan da jiki ba so, to dole sai ya yi haƙuri. Ko ta baiwar Allah da ta musulunta ne, bari mu zo. Bai ta shigo ba saboda maza. Ina take? Saboda taron maza ne bai kamata ta zauna abinki a nan. Wa alaikum assalam. Akramakallahu. Madalla. Malama, kin zo daki musulunta ne? To madalla, daga ina kike? Jos. To madalla, kuma dai ba an tilasta ki ne ko wani abun nan ba, ra'ayin kanki ne. To shi musulunci kalmomi guda biyu ne suke mai da mutum musulmi.
Saboda mace ce ko? Eh, akwai ya kamata dai. Allah ya mata albarka, Allah ya mata albarka, masha Allah. To muna magana akan laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ya ce hakika mun halicci dan adam a cikin ƙalubale da wahalhalu irin na rayuwa. To ita rayuwa haka ake yi, duk damar da ka samu ka yi amfani da shi zuwa ga nasara a duniyarka da lahirarka. Amma ita rayuwar duniya ba a settle. Mun gane ko? Ba a settle. E, kar ka yaudari kanka, kar kuma ka bari wani ya yaudare ka cewa sai yanzu ka bar abu kaza sai ka yi settle. A'a, duk lokacin da ka samu dama na alkhairi ka yi amfani da dama. Duk lokacin da ka samu dama ka yi amfani da damar. Kar ka ce za ka tara abubuwa sai ka yi settling. Duk inda ka je kan nan ma akwai irin kalubalensa. Mun fahimta ko? Allah ya samu dace. Allah ya ce laqad khalaqana al-insana fi kabadin, hakika mun halicci dan adam a cikin wahala. To shi yasa kar wahala ta sa ka gudu wa nasara. Duk lokacin da ka hangi ga can wani gold ɗinka, to kar ka damu da wahalan da ke hanya zuwa ga riskan nasararka. Ka yi haƙuri, wannan hanyar dubbai sun bi ta, dubbai sun bi ta. Duk kuma wanda yake son nasara a rayuwa, duk wanda yake son nasara a rayuwa sai ya yi haƙuri a rayuwa. Allah ya ce a yi hasabul insan, a yi hasabu allan ya ƙadira alaihi ahadun. Allah ya ce yanzu ɗan adam yana tsammani, yana zato ne babu mai iko a kansa. Kasan wani idan ya sheƙi iskar ba daidai ba sai ya ji kawai ya zama wani on top. Eh, haka ne mana, ba haka adawa su ma suka yi ba? Suka ce man ashaddu minna quwwa.
وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Adawa sun yi girman kai, iyakar girman kai, sun yaƙi Annabi Hudu alaihi salatu wasallam. Wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi. Allah ya ce amma adawa sun yi girman kai a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba. Wa qalu, suka ce man ashaddu minna quwwa, suka ce waye ya fi mu ƙarfi? Kaga ai sun sheka da yawa. Allah sai ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah ya ce yanzu ba za su lura ba, ba za su yi dubi ba. Anna Allah allazi khalaqahum, Allah wanda shi ya halicce su, huwa ashaddu minhum quwwa, ya fi su ƙarfi. Jama'a mun fahimta? To wani haka ne, idan ya samu duniya ko ya samu mulki ko dukiya ko wata dama a rayuwa, to lai kallon banza yake ma kowa, ganin shi ba kowa ba ne. To shi yasa daga cikin sunnar Allah a rayuwa kuma kafin ya bar duniya Allah sai ya mai da shi ba kowa ba. Eh, haka Allah yake. Eh, duk wanda ya daga kai saboda girman kai sai an saukar da shi. Babu wani isasshe in ba Allah ba. Allah ya ce a yi hasabu Allah ya ƙadira alaihi ahadun, yana tsammani babu mai iko a kansa ne. Ya ƙulu, yana cewa a halaktu malan lubadan, na kashe kuɗi mai yawa akan abu kaza da kaza da kaza. To ai dama tun da ka ji girman kai ai akwai sansanan dukiya ko? Eh, ita kuma dukiya idan ba sa'a ka ci ba, kana samunta, to dama shaidan ne zai zama babban mai baka shawara. Da yawan da yawan dukiya, Ƙaruna shaidan ne a yi raɓe shi. To da yawa in dukiya ta zo, Kuma aka samu rashin dace, rashin albarka, to sai ya zama special advisor din shedan ne. Dukiya wannan da ka ganta, a halattu malam lubada da Allah, dukiya mai yawa wannan an lafta ta akan wannan. Wani dukiyarsa, dukiyar yana kashe ta ne akan mata. Babbar hanyar da yake kashe dukiyarsa shine harkar mata. Ka dubi garuruwan, wani dukiyarsa yana kashe ta ne akan harkan kokuwa, wani dukiyarsa yana kashe ta ne akan harkan dambe, wani akan harkan ƙwallo. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Za ka samu zaratan katti ne ga sunan a zaune, da kudinsa yake ɗaukar ɗawainiyar hidimansu.
Na'am.
A halattu malan lubada, ai an sa kaya a wannan harkar. Ya kuli yakan ce a halattu malan lubadan, na kashe dukiya mai yawa. To abinda ake duba, a me ka kashe dukiya? Wato ita masifar dukiya malam, ita fa in ka kashe ta ba wai ta wuce kenan ba, wato inda matsalar yake kenan, za a dawo abin da ka kashe a sake sabon lissafi. Wallahi a sake sabon lissafi. Saboda ka 5,000 ne ka tura ma wata, za a dawo
Na'am.
a tambaye ka wannan kuɗin da ka tura na menene? Ba shi ba ne, min aina tasabahu wa fima anfaqa, ta ina ka samu, ta ina ka kashe.
Na'am.
Za ka ce wannan 5,000 ko 10, sai ka ce na ba mu wacce ne, sai a ce na menene? Ke ma wannan kuɗin da ya shigo, min aina tasabahu, ta ina ka samu ba, na menene? Za a tambaya ko ba za a tambaya ba? Kuma za ka yi bayani ko ba za ka yi ba?
Dole.
Na rantse da Allah, za duk kuɗin da ka tura mata sai ka faɗi na menene.
Na'am.
In wakafi kai sai ka ce wakafi ne.
Allahu Akbar.
In wakafi ne sai ka ce wakafi ne.
Allahu Akbar.
Ai abun Alhaji Isa da lissafi. Kar ka ɗauka in ka bata 50,000 ɗin ya wuce, ya wuce. A'a, wallahi za a tambaye ka 50,000 ɗin me. To ba tafiyar 50,000 ɗin ne matsalar ba, kare na meye ɗin wallahi shi ne matsalar. Ba 100,000 da ka batan shi ne matsalar ba, tambayan ka da za a yi a wajen tsayuwa cewa 500,000 ɗin na meye shi ne matsalar. Da in ka bayar ɗin kuɗinka ya tafi a banza, to da ai ruwa ta sha.
Na'am.
Duk wannan ya ƙuru a halattu malam lubadan, duk kuɗin da ka kashe wallahi tallahi sai an tambaye ka, sai an tambaye ka. Kar ka zauna kana tunanin a'a abu kaza ya halatta bai halatta ba, kai dai ka san za a tambaye ka. In ya halatta ai zaka ma Allah bayani. In ya halatta shi bai san ya halatta ba ne? Ya fi ka sani. In ya halatta ai shi ya halatta. To ba kashe dukiya da yawan ba, a'a, bincike akan abin da aka kashe. Saboda ka duk abin da za ka nema, ka san hanyar da ya kamata ka nema. In za ka kashe, ka san hanyar da ya kamata ka kashe.
Na'am.
Idan ana maganan dukiya maras albarka, waɗansu su ɗauka wai dukiyan ba ta da yawa ne. In an ce dukiya ba za ta yi albarka ba in kaza ne, sai su ɗauka ana nufin ba za ta yi yawa ba ne. To kuɗin ɗan ƙaro ne ya yi yawa?
Na'am.
Ya ba za ta yi yawa ba? A matsalar da dukiyar da ba ta da albarka take zuwa da shi, matsalar da take zuwa da shi, matsala tun daga nan duniya, matsala a kabari, matsala ranar tashin alkiyama.
Inna lillahi. Allah ka tsare mu.
Ai shine rashin albarka. Dukiya mallakar ka ta zama maka sanadiyar wahalar duniya ko lahira, ai shine matsala. Ba yawa ba ne. Dukiyar haram za ka iya tara ta kafi kowa ma kuɗi a jihar ku.
Ba za ta yi yawa ba ne a rashin albarka. Kawai dai dukiyarka ce, amma ita za ta yi sanadiyar halakarka. To ya nuna ba ta da albarka. Ya ƙulu a halattu malan lubadan. Saboda ka duk inda za ka kashe dukiyar ka dinga nasuwa, ka dinga nasuwa inda za ka kashe dukiyar. To haka kuma in aikin alkhairi ne, yawwa, idan ka ɗauki 10,000 ka ba ma wani kyauta ko ka ba shi sadaka 10,000, wataƙil 10,000 nan a yau zai kashe ta, to amma kai kuma 10,000 nan da ka amfane ta har abada, har abada. Shi a yau zuwa gobe ya kashe ta, kai kuma wannan 10,000 har abada. Eh, Allah ya samu dace. Allah ya ce a ya hasabu allam ya rahu ahadi. Allah ya ce yana tsammanin ba wani da yake ganinsa. Lokacin da kake kashe kuɗin, Allah ce kana tsammanin ba wanda yake gani ne? Akwai, akwai, ana lissafawa, ana kidayawa, ana ajiye maka lissafi. Allah na ganinka, duk abin da kake yi Allah na ganinka. Kuma ɗaya daga cikin kashe dukiya mafi haɗari shine ka gadar da abun da za a saɓi Ubangiji da shi. E, ka gadar da abin da za a saɓi Ubangiji da shi. Yadda aikin alkhairi ke naso, haka aikin sharri yake naso. Idan ka taimaka ma wani ko ka nusar da wani zuwa ga abun da yake alkhairi ne, ina kana da kamisho. To haka in ka nusar da wani ko ka taimaka ma wani akan laifi, kana da kamisho. Kamishin da kuma bai kasa abin da shi ya samu a laifinsa ba. Karka yadda haka kawai wata ta ce wai ka sa mata data.
Na'am.
Yawwa.
Na.
A'a, ai matsalar shi ne za a tambaye ka ko ba za a tambaye ka ba?
Gaskiya ne.
Allah ya ce a Ƙur'ani wa kullu shay'in.
وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير.
Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur. Allah ya ce komai suka aikata yana cikin littafi. Kullu shay'in, kai ma ka san fasaran kullu shay'in.
Na'am. Komai da komai.
Komai da komai fa'aluhu da suka aikata fi zubur yana cikin littafi. Wa kullu sagirin wa kabirin, kuma duk ƙarami da babba, mustatar, an rubuce shi sadara sadara, layi layi. Kullu shay'in. To in ka tura din shi baya ciki? Yawa, to yanzu in ka tura mishi ko ka tura mata wata karatun Alkur'ani ko karatu da a saurara ko wani abu za a yi da shi na alkhairi ko za a yi downloading wani aiki na alkhairi, kar a je a yi na sharri kuma da saninka.
Na'am.
Jama'a mun fahimta? To sai Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn.
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
Tashi ka zauna. Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn. Allah ya ce ba mu sanya mishi idan duna biyu ba. An dawo kan ni'imomi kenan ko? To shi Allah bai cancanci butulci abun ba ba. Duk ta inda za ka yi butulci, bai kamata ka juyar da butulcinka zuwa ga Allah ba. Alam naj'al lahu aynayn. Allah ce mu sanya ma dan adam idan duna guda biyu ba, wa lisanan wa shafatain, muka sa mishi harshe da labba biyu da yake magana da su. La ilaha illallah. Manyan ni'imomi wadda rayuwarka ta ginu a kansu, rayuwarka ta ginu a kansu. Za ka buɗi ido ka gani, za ka ɗaga harshenka ka yi magana, ka furta abin da za ka furta, labbanka Su tsare maka, su tantance maka yadda za ka yi furuci da maganarka, su fitar da tsarin dirinka. Idan aka ce ɗan adam ba labba, bayi ganuwa. Allah ya ce alam na ji Allahu ainain wa lisanan wa shafatain. Allah ya ce da kuma harshe da labba biyu, sai ya ce wa hadainahu najdain. Sannan kuma mun shiryas da ɗan adam hanyoyi biyu, na daidai da rashin daidai. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Allah ya nusar da ɗan adam nagartacciyar hanya da mummunar hanya, shine fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Fujuraha wa taqwaha. To ka ɗauki hanya mai kyau. Wannan hanyar ita ce ake nasara a nan rayuwar duniya, nasara a kuma lahira. Idan ka ɗauki mummunar hanya, asara ce a nan duniya kuma asara ce a lahira. Kuma duka biyun ga mai haƙuri ba dogon zango ake ɗauka ba. Ba dogon zango ake ɗauka. In ka ɗauki aikin kirkin yanzu nan za ka ga ka zo ka wuce. In ka ɗauki ma na banza, yanzu za ka wuce. Yanzu za ka wuce. Saboda ka yi haƙuri da bin hanyar da take nagartacciya domin samun nagartacciyar rayuwa duniya da lahira. Ka kauce wa gurɓatacciyar hanya domin guje wa gurɓatacciyar rayuwa a duniya da lahira. Allah ya mana muwafaka, Allah ya datar da mu, Allah ya muku albarka. Ayoyin da suke gaba suna alaƙa da infaki, musamman akan marayu da kuma miskinai da sauransu. So sai mu bari sati mai zuwa in Allah ya kai mu, sai mu zo mu yi magana a kansu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya saka da alkhairi.